Da miji, matar wani da mijin wata, ana layin shiga ban ɗaki. To yayi irin wannan zaman gidan haya, bai ji daɗi ba. Sai Allah ya hore masa, sai fili. Sai kira injiniya ya ce a zana masa gida. Sai aka zana gidan. Sai ce aka fitar da ɗakuna guda uku, sai ce ai ban ɗakuna shida. Shine injiniya ya ce masa, ah Alhaji, me da ban ɗakuna shida, ɗaki uku ban ɗaki shida? Sai ya ce kai zaman gidan haya? Ya ce ba. Ya ce to baka san ƙimar ban ɗaki. Ya ce zuba mun kayana. To da yawa mutum idan bai yi talauci ba baya sanin ƙimar arziki, bai yi rashin lafiya ba baya sanin ƙimar lafiya. To Allah sau da dama yakan jarabce mu da waɗannan abubuwan ne dan ya canja mana da wasu mu san ƙimar su. To amma su kadariya suka ce idan muka ce Allah shi yake ɗora rashin lafiya, su ba su kalli yayewar ba. In muka ce Allah shi yake ɗora talauci, ba su kalli arzikin da yake bayarwa ba, suka ce ai mun jingina masa tawaya. Da haka kawai Allah ba ruwansa da kowa, kowa gaban kansa yake.